Manchester United ta taya ɗan wasan nan wato Rasmus Hojlund, sannan kuma Juventus na zawarcin Lukaku. Manchester United ta yi wa Atalanta ta yin fatar baki na fam miliyan 42.8 da kuma ƙarin miliyan 8.5 akan ɗan wasan nan mai shekaru 20 na Denmark wato Rasmus Hojlund. Daraktan wasan na Juventus wato Cristiano Giuntoli zai tattaki zuwa Ingila domin tattaunawa da Chelsea domin neman aron ɗan wasan nan mai shekaru 30 wato Romelu Lukaku. Lukaku na London yayin da sauran 'yan wasan ƙungiyar suke Amurka wajen buga wasannin share fagen kakar wasan bana. Dan wasan na Faransa wato Kylian Mbappe bai nuna sha'awar tattauna da wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya ba game da komawarsa. Wata majiya da ke kusa da masu tattaunawa kan ɗan wasan ta bayyana cewa ya amince da wasu sharuɗai na koma Real Madrid. Da alama da Chelsea ta koya ɗan wasan tsakiya da na Argentina wato Paulo Dybala bayan ɗan wasan mai shekaru 29 ya sabunta kwantaraginsa da Roma. Ita ko West Ham na gab da haƙura da ɗan wasan Ingila nan mai shekaru 23 wato Conor Gallagher bayan da ya nuna yana son cigaba taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya sa hannu a ƙarshen sabon koci wato Mauricio Pochettino. A gefe guda kuma Hamas ɗin na ci gaba da taya ɗan wasan Southampton ɗin nan wato James Ward mai shekaru 28, wanda kuma ake sa ran cinikinsa zai yi wuya. Al Hilal na ci gaba da tattaunawa da PSG akan ɗan wasan Italian nan wato Marco Verratti mai shekaru 30. Dan wasan PSG nan ɗan ƙasar Portugal wato Renato Sanches mai shekaru 25 na da koma Roma a matsayin aro. Jude Bellingham ya ci ƙwallonsa na farko a wasan da suka buga da Madrid. Jude Bellingham ya ci ƙwallonsa na farko a wasan da suka buga da Manchester United, inda suka tashi 2-0. Real Madrid ta doke Manchester United da ci 2-0 a wasan sada zumunta domin gwada 'yan wasa da za su buga kakar wasa ta bana a cikin watan Agusta. Manyan ƙungiyoyin da Turai biyu sun kara ne dai a Houston ɗin Amurka, inda suka baje ƙwallonsu a gaban magoya bayan su. Minti 6 da fara wasa Jude Bellingham ya ci United ya zira mata ƙwallo a raga a matakin sabon ɗan ƙwallon kafar Real Madrid a wasa na biyu da ya buga mata. Sauran minti 1 kacal da ƙari ne dai Real Madrid ta ƙara ƙwallo ɗaya ta hannun Yasolu, wanda shi ma ƙwallon sa na farko. Bellingham ɗan ƙwallon tawagar Ingila shine wanda aka zaba mafi ƙwazo a karawar. Mai shekaru 20 ya koma taka leda ne a Real Madrid a karɓar da ƙungiyar Borussia Dortmund akan kuɗi fa miliyan 85.5. United ta yi amfani da sabon mai tsaron raga wato Andre Onana a wasan, wanda ta ɗauko shi daga Inter Milan bayan David De Gea ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar da ta wuce. An buga wasan ne a NRG Stadium mai cin mutane 67,801.